إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 6 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai 11 ga watan 7 shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 607 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafin albarka, littafin Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da awashi, da fatan Allah da nufi, Allah ka shigan malam mu kuma Allah ka sa mu kare lahiya. Kafin nan ga tambayoyi. Wannan ce: "Assalamu alaikum malam, last week an ɗaura aure a nan masallacin a sadaki 30,000, amma bai kai nisabi ba na 120,000. Please, ko malam zai yi ƙarin bayani?" To ai wato haka ne. Wannan yana nuna mana alkhairai da ke tare da musulmi ne. Shine musulmi sun gini akan wata fatawa ta ilimi da malaman suka ba su kuma a ilmance, shi ne sadaki sai ya kai rubu'u dinar. Shi kuma rubu'u dinar naira yanzu yana kama lissafin 117,000 ne ko da wani abu haka dai, wanta dai ake approximately sai kuma 120 kawai. Wannan haka mutane haka yake a cikin mazhabar Malikiya, sadaki sai ya kai wannan abu, sai ya kai wannan adadi. Amma zance na gaskiya inda ake so a tantance zance, sadaki ba shi da yawa, ba shi da karanci, ba shi da yawa, ba shi da karanci wajen daga ina zai fara, ba shi da yawa daga iyakar abin da zai za a ce iyakar shi kenan. Abin da ya sa waɗanda suka ce za a ba da rubu'u dinar, 'yan Malikiya, ba hadisi ne suke da shi ba, ba aya ce suke da ita ta ce rubu'u dinar ba. Ya kamata a san wannan abu. Ba aya ce ta ce za a ba da rubu'u dinar ba, ba kuma hadisi ne zo ce a ba da rubu'u dinar ba. To na suka samu dalilin haka? Ya samu ne ga bisa kiyasi na sata ko kuma na saduwa da na kiyasi akan sata. Ba dukkan sata ce ake yanke ɓarawo hannu ba, siyasa ce abin da ya kai rubu dinar, wannan ke sa a cire mai hannu. Shi kuma Malik sai yana ganin to tun da haka ne za a sadu da mace, za a buɗe farjinta a sadu da ita, to ya kamata ya zama abin da zai iya halastar da wannan gaba ta zama an keta alfarma wannan gaba. Ya kamata ya zama kuɗin da yasa aka iya keta alfarma a cire hannun mutum shine kawai zai iya sa a yi abin nan. To kaga yanzu ijtihadi ne na mene? Na wani malami akan haka din. Yanzu shi ya isa wannan ijtihadi din a matsayin shi na Imam Malik, na babban malami bunƙasan shi.
Ina fatan fahimci wani abu. Da haka duk 'yan Malikiya suka tafi akan wannan, akan haka ake tafiya. To da yake mu ƙasar mu Malikiyar ake karantawa, haka aka tafi. Da haka ba mamaki kai mamaki kai dan salafiya ko kuma kai da baka san da wannan magana baka ce ya za a yi haka. A'a, wannan a bisa ilimi aka yi wannan tambaya din. Sai dai wannan fatawa cewa sai ya kai rubu dinar, to akwai abin da ake da shi a zamanin manzon Allah waɗanda ya saba wa haka din. Ina fatan fahimta. Shine manzon Allah ya aurar da mace da abin da bai kai rubu dinar ba. Hadisi na Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi na Imam Bukhari ya rawaito shi cewa annabi yana zaune, wata mata zo ta ba da kanta. Ma'ana manzon Allah ya halasta mace ta zo ce manzon Allah na baka kaina. In ya ga te mashi kawai sai dai ce ta wuce gida, ba sai an kira babanta ko wani ya ɗaura aure ba. To wata ta yi irin wannan ɗin, sai manzon Allah ya gaba te mai ba kuma. Sai wani a cikin sabon manzon Allah sai ga shi ta mashi, ya ce annabi in baka so ni ina so. Annabi ya ce to ai sai ka kawo sadaki. Ya ce na kuɗi, ya ce bai da kuɗi. To me kake da shi a gida? Ce ba komai. To je ka nemo. Ya je ya ba bai samu ba, ya dawo. Annabi ya ce to ko zobe baka da shi? Ba zobe na azurfa ba fa, ba na zinare ba, ko da na bakin ƙarfe. Sai ya ce ko shi ba da shi. Bayan mutum ya gama lalibi bai samu ba, sai ce sai bargo kawai ke da shi da ke lulluɓa da shi. In za su raba biyu, annabi ce in ka raba kai ba zai ishe ka ba, ita ba zai ishe ta ba. To ƙarshe annabi ya tambaye shi mai haddace Qur'ani, ya zama ya haddace surori. Sai annabi ce to ka je ka aurar ka karanta da ita wannan aikin karantawa shine sadakin. Haka kuma ka ɗaura auren, kuma auren yayi a haka ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abin. So da haka malamai suke cewa sadakin ba shi da iyaka, tun daga shi annabi, tun daga maganar kuɗi aka nemo ma abin da yake bargo za a yi da shi, amma abin da ya hana ba a yi da shi ba saboda ba zai ishe su ba. Kenan bargo guda ɗaya zai isa na sadaki, bakin zobe zai ma sadaki, ballantana zoben azurfa ko na zinare. Don haka babu iyaka a wajen ƙarancin sadaki, kamar da bai da iyaka a yawancinsa. Wannan ita ce fatawa mai nagarta. Don haka sadaki in naira 5,000 aka sa yayi, in naira 2,000 aka sa yayi, in dubu da in dai sunan shi sadaki, kowanne ya kunya da ita mata da aka wani abin, to sadaki yayi, aure yayi. Kun fahimta? A iya ɗaukan wani kaya a bayar, a tamfa aka ba da a sadaki ta yi. Wani abu dai wanda ke mai ɗan kima haka aka ba da ya halasta aure da shi, ba wata matsala ba ce insha Allah ta'ala. Kuma na ji wannan kesa-kesa suna faruwa, wai har bin bashi ake. Bayan ka kawo sadaki 50,000 ko 70,000, sai a kira ka daga ba a ce wai ashe an bincika fa sadakin da bai kai ba, ana banka 70,000. Na ji irin wannan cases ɗin kuma. Ko kuma 1,000 a ce an biyo ka 20,000 dan bai kai rubu dinar ba. To ba daidai ba ne haka. Aure ya ɗauru da duk abin da aka sa mai kima a matsayin sadaki. Allah samu dace. Wannan ya ce ko dole ne kafin a haɗa sallah sai ya zama uzurin haɗawa na nan har zuwa lokacin ta biyu? Abinda Salih Uthaymin ya faɗa kenan a cikin Asharhul Mumti. Idan kuka shirya za ku haɗa sallah saboda wani abu, kuna gama sallah ta farko sai zama uzurin ya ɗauke ba shi, to sai an haɗa sallah ba sai an haɗa sallah ba. Dama ai wani uzuri ne yasa za a haɗa sallah ɗin, to yanzu kuma ba shi. Ina fata an fahimta, sai a haƙura da haɗa sallah ɗin. Amma uzurin na nan, ko da bayan kun gama da kaɗan kafin lokacin isha sannan ya ɗauke, sannan ya ɗauke. Misali kun gama gariba, uzurin na nan, kuka kawo isha kuka yi, uzurin na nan, kun fita ba daɗe ba kuma ruwa ya ɗauke ko abin da ke sa ya ɗauke uzurin ya kau, ba sai kun zo kun wata sallar isha ba kuma a lokacin. Amma dai a tabbatar da uzurin ya tabbata kafin haɗa sallah ɗin. Wanda ya ce wanda zai tafi Kaduna daga Zaria zai iya ƙasaru har ma ya haɗa sallah? Eh, idan mutum zai tafiya daga nan zuwa Kaduna ta isa a yi ƙasaru hatta a Malikiya ɗin ma. An fahimta ko?
Yauwa, zai kuma iya haɗa sallah idan zai tafiya ɗin. Idan zai iya, yana iya farawa tun daga Ɗan Magaji, ba zai fara tun daga Ɗan Magaji ba don bai baggari ba tukuna. Ɗan Magaji Zariya ce. Ina fatan fahimci abin. Yauwa, idan sallah ta suke shi ba zai haɗa sallah ba sai in ya bar gari, ba zai ƙasar ba sai in ya bar gari tukuna. To a nan zai iya yin ƙasarunsa kuma ya haɗa sallah in yana buƙata. Ina hukuncin haɗa sallah a masallacin estate inda ko ana ruwa kowa zai iya zuwa sallah ba tare da ruwa ya taɓa shi ba? To, in mun kalli illar da ta sa Annabi ya ce a haɗa sallah ko ake haɗa sallah gare shi, kamar da sahabinsa ya ce arada Allah ya harija ummatahu, to kaga za ce su ba su da lalura haɗa sallah kenan in yadda ka faɗa haka yake. Domin ita sallah ba kawai wai mujarradin ruwa ne kawai ke sa haɗa sallah ba, ko mujarradin hadari ko abin, a'a, uzurin halin da masallata za su shiga, kun fahimta, shi ke hutun kunta a haɗa sallah. In sun zo sallan nan sun je su dawo, za su ga sa samu kunci da takura, to sai sa su haɗa sallah ɗin. Amma ba kawai ruwan ba ne shikenan shi ke sa haɗa sallah. Don haka waɗanda babu wannan siffa a kansu ba su da haɗa sallah. Jama'a, an fahimci wannan abun? Allah ya samu dace. To, babu bayanin ma yuqalu indal musiba ko? Muna bayan karatu a babin da ke bayanin abin da mutum ya kamata ya faɗa lokacin da wata masifa ta auka masa. Mun karanta hadisi na farko a babin ko? Mun kuma fassara shi, an yi sharhi da gwargwadon abin da Allah sauƙaƙe mana. Za mu tashi hadisi na biyu, da dai hadisi ne dai za a maimaita shi ko? Ko akwai wani bashi da muka kwantai? To malam ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abu Usama an Sa'd ibn Sa'id qala akhbarani Umar ibn Kathir ibn Aflah qala sami'tu ibn Safinata yuhaddith annahu sami'a Umm Salamata zawj an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam taqul سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول ما من عبد تصيبه مصيبة فيقول إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها إلا أجره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منها. قالت فلما توفي أبو سلمة قلت كما أمرني رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأخلف الله لي خيرا منه رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. مالك حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، أبو بكر بن أبي شيبة بام حديثي قال حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة بام حديث عن سعد بن سعيد قصد سعيد قال أخبرني عمر بن كثير، عمر بن كثير بام حديثي ابن أفلح قال سمعت بن السفينة ناجي بن السفينة يحدثنا بعد حديث أنه سمع أم سلمة، ياجي أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kulu tana cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa ma min abdin tusibuhu musiba, ba wani bawa da musulmi da musifa za ta same shi, fa yaqulu ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato ga Allah muke, muna Allah ne gaba ɗaya kuma gare shi za mu koma. Sai ce Allahumma jurni fi musibati, ya Allah ka ban lada akan wannan masifa tawa, wa akhlif li khairan minha, ka maida mun mafi alkhairi game da ita, illa ajrahu Allahu fi musibatihi, ba zai faɗa ka face sai Allah ba shi lada akan wannan musiba, wa akhlafa lahu khairan minha, kuma Allah ya masanya masa abin da ya fi abin da ya rasa alkhairi. Qalat Ummu Salama tace falamma tufiya Abu Salama, da Allah an shirin Abu Salama, qultu kama amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi sallama, Sai na faɗa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mun. Fa akhlafa Allahu li khairan minhu, sai Allah ya musanya mu mafi alkhairi akan Abu Salama. Ta ce Rasulullah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Kaga wannan yana cewa Ummu Salama ta anshi wannan karatu daga bakin manzon Allah kai tsaye kenan ko? A baya kuma mun ji cewa mijin ne zo karanta mata haka din. Kenan mijin ya karanta mata kuma ta ji daga bakin manzon Allah, kamar da shi ma Muslim zai kawo wannan karatun. Malam ji qala haddathana Muhammad bin Abdullah bin Umair qala haddathana abi qala haddathana Sa'd bin Sa'id qala akhbarani Umar yan bin Kathir an bin Safina maula Ummi Salama an Ummi Salama zawj an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qalat سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول بمثل حديث أبي أسامة وزاد قالت فلما توفي أبو سلمة قلت من خير من أبي سلمة صاحب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ثم عزم الله لي فقلتها قالت فتزوجت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Malam Muslim ce haddasana Muhammad bin Abdullah bin Umair, Muhammad bin Abdullah bin Umair ba mu hadisi, qala haddathana abi, ce baban shi ya ba hadisi, qala haddathana Sa'id bin Sa'ad bin Sa'id, Sa'ad ibn Sa'id ya ba mu hadisi, qala akhbarani Umar ibn Kathir, Umar dan Kathir ya ba mu hadisi, an ibn Safina ga ibn Abi ibn Safina maula Ummi Salama, wanda bawa ne na Ummu Salama, an Ummi Salama ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kala tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana faɗa bi mithli hadisi Abi Usama, da irin hadisin can da ya gabata na Abu Usama wanda ya roto daga Sa'ad ibn Sa'id kenan. Wazada, a wannan ruwaya sai ƙara cewa falamma tufi Abu Salama, da Allah an shirin Abu Salama, qultu, ni sai nake cewa man khairu min Abi Salama, waye fa Abu Salama kenan cikin musulmi? Ina fata an fahimci wannan abun. Shi ma nan da mai bayani akan wannan bayani a makon da gabata, a bisa nata kiyasin da lissafi ne, amma sabai mun ji bayan cewa hakikatan akwai khairu min Abi Salama irin Abubakar, Umar, Usman, Aliyu da wannan ashatul mashahudi lahum bil janna ɗin nan. Ta ce sahibi Rasulillah, abin sa sahabu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, annan bai kara ba kuma ta ce yayi hijira guda biyu, a wal baitin hajara ila Rasulillahi, wato gidan da ka cokan aka hijira aka tafi wajen manzon Allah. Kuma hijira mun san cewa a wancan lokacin wani abu ne mai falala ƙwarai da gaske. An fahimta? To sai tana tunani ya za a yi, waye kai wannan mutumin kuma falala. Thumma azama Allahu li, sannan sai Allah ya kaddara mai hukunta min, fa qultuha, sai na faɗi wannan abin da annabi ya faɗa. Qalat, ta ce fa tazawwajtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai zama a ƙarshe dai rabona ya faɗa na a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To wannan shine abin da ake hidi a lokacin da masifa ta faru da mutum, kowace irin masifa ce, to da buƙatar ka lallashi kanka. Ina fatan fahimci wannan abin. Kowace irin masifa ce da buƙatar mene? Mutum ya lallashi kansa. Yawwa, me lallashin kai shine kar ka je kana surukutai tukuna sai abu ya ƙore maka sannan ka ce zaka tuno da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Innama sabaru sabaru inda sadamatil ula. Lokacin da abu ya faɗo maka katsam, to a lokacin ya kamata ka tuna da Allah, ka gane cewa kai kanka na Allah ne kuma ga Allah ɗin za kuma sai ka faɗi wannan kalma, sai ka tuna da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To insha Allahu Allah sai ya maida maka abin da karsa mafi alkhairi. Idan dukiya ce, sai Allah maida maka mafi alkhairin wannan dukiya din. Idan rai ne, ɗa ne ko mata ko uba ko uwa, ina fatan fahimta. In dai abu malaka ce, in dai abin da yake ana iya musanya shi ne, to sai Allah ya musanya maka da mafi alkhairi da wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Kamar ɗa da 'ya'ya kenan.
Mama malam suka ce fa in dhahaba ma la yatawaqqa'u mithluhu bi an dhahaba walidun aw amun aw akhun liman la jadda lahu wala walad lahu qila khalafa Allahu alayka bi ghairi alifin. To idan ka je jaje, musifa ta fara mutum, za ka faɗa da Larabci, ba da Hausa kake ba. Mu da Hausa mai muke cewa in mutum ya asara? Mai ake cewa? Allah tsara gaba, Allah mai da kwafan dukiya, ko ba haka ba? In ɗa ne ma sai a fata Allah baka mafi alkhairi. To inda Larabci za su ce maka akhlafaka Allahu khairan minhu, ko ba haka ba? To amma sai malamai suka ce idan kuma uba ne ko wani wanda yake abu ne da ba zai masanyi ba, sai ka ce mene? Ba za ka ce akhlafaka Allahu khairu minhu, sai dai ka ce khalafa Allahu alaika, Allah tsaya maka madadin abin da ka rasa. Kun gane? Yawwa, babanka yana zuwa ce Allah mai da maka wanda ya fi babanka ba, to ta ina? Sai ya ce maka Allah makwafe maka kwafin mahaifinka, Allah ya tsaya maka matsayin mahaifinka. Allah, ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Mu dai saba da wannan adab na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duba da manzon Allah ke koya mana suke bambance musulmi da kafiri, da musulmi da ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba zaka ji yana surutun da yake faɗa, sai ya gama ihu da zage-zage, ya gama tambayar Allah, "God, why?" Ko haka ba? "God, why? Jesus, why?" Yana tambayar su tukuna, sannan in ma zai haƙurin, sannan ba ma dai haƙuri suke ba galiban su. Ina fatan fahimci wani abu. Ko ma ka ji kalma ce ta shirka za ta fito, kiran sunan wani wanda ba Allah ba. To kada mu musulmi ka kuma masifa ta ba da kai kai buris, ba ka ce komai ba, za ka yi kanka asara ne. Allah samu dace. Sannan mun ji kuma duk wata masifa in ta zo mutum za ta zo mai da riba biyu ne. Za a baka ladan wannan a lahira, sannan kuma ka bi ladduban da ake so ɗin nan, Allah zai dawo maka da shi a nan duniya. Babu bayanin ma yuqalu inda al-marid aw al-mayyit, babin da zai bayanin abin da ake faɗa a wurin mara lafiya ko mutumin da ya rasu. An je wajen mara lafiya, ina fatan fahimta, to me za a faɗa? Ba wai kawai labarin BBC za a kamo a ta labari ba. Bari mu ji anu manzon Allah karantar da mu. Yace qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Abu Kurayb qala haddathana Abu Muawiya an al-A'mash an Shaqiq an Ummi Salamah qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idha hadartumul marida aw al-mayyita وقولوا خيرا فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. قالت فلما مات أبو سلمة أتيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقلت يا رسول الله إن أبا سلمة قد مات. قال قولي اللهم اغفر لي وله وعاقبني منه عقبا حسنة. قالت فقلت فعاقبني الله من هو خير لي منه محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Malaci حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، بكر بن أبي شيبة ما حديث، وأبو كريب أبو كريب قال حدثنا أبو معاوية، سوبين سكتي أبو معاوية بام حديثي، عن الأعمش دقى إمام أعمش، عن شقيق دقى مالا شقيق ابن سلمة كنانكو، يتي عن أم سلمة دقى أم سلمة قالت تتي قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي idza hadartumul marida, idan kuka je dubiya wajen mara lafiya, kuka halarci mara lafiya, awul mayyita, ko kuma kuka halarci mara lafiya mamaci ya rasu, fa qulu khairan, ku faɗi alkhairi ne. Ku duba laba da ake kwama, ana koya mana bakunan mu su saba da alkhairi, zukatan mu su saba alkhairi. Wannan shine tarbiyya ta musulunci. Baki ya saba da faɗin alkhairi, zuciya ta saba da ƙudurcewa da tunanin alkhairi. Baya da mutane suke jujjuya abubuwa, komai a koma da negative ake kallon abubuwa, negative ake maganganu bayan da ya kamata ba. Na fatan fahimci wani abu. Yawwa, ka je duba mara lafiya, ina fatan fahimta, me ya kamata kai magana? Ce a wannan ciwon ne, ka ga ɗan yaro ko da na waje kaza da irin ciwon nan fa hakan shi kashe shi ba.
Kaga wani ma da yi sai da aka yanke kafar, kaga kaza da kaza, wannan ciwo ai bai da kyau. Ana samun wawan da ke irin wannan magana. To ta yi wannan abin mala'iku su ce amin, sai ga abu ya jagwale. Wani ya ja muku kawai daga zaƙin bakin shi, kawai da surutun shi. Ina fatan fahimta. Idza hadartumul marida faqulu khaira. Ku bar da alkhairin ku je wajen mara lafiya. A wani baka lafiya ka Allah ba asa tsahuran insha Allah. Insha Allah za a warke, ai ciwo ba mutuwa ba. Ai wannan ciwo menene a wajen Allah madaukakin sarki, muka mai al'amari ga Allah, wani abu ne shi musulmi da ma duk lalura kafara take zaman masa. Kullum duk ta'aziyya da jaje na manzo Allah ku je ku tara su ku gani. Za kalmomi ne na lallashi da tauhidi da kyakkyawar aqida. Ina fatan kunci wannan abu. Ai ba abu ne Allah ya sauke. Wayo wayo zan mutu, ce ai mutuwa, ai kai musulmi ne na me, ai musulmi bai ma tsoron mutuwa ma ta zo. Ka tuna da alkhairan da kai, ka tuna kaza, kai bawan Allah da ka ake zuwa wa'azi, majalisi bai taɓa yanke maka waje kaza ba, ka iya karatun Qur'ani, kana salloli guda biyar, ka sa kwaɗayi wajen Ubangiji, menene wannan? Ai musulmi bai da asara. Ina fatan fahimta. Shi daga wani kwantar da muka fa kitab akam da muka ce yana da buƙatar hatta nursing ɗin nan da ake da su, da wannan midwifery da wayannan masu abin haihuwa da wasu jinya, har likitoci suna buƙatar a yi masu darasi akan addinin musulunci, yaya ake jinya, yaya ake wani abu a cikin addinin musulunci. A asibitin wacce za ta je haihuwa fa tana ihu, tana kan siraɗin haihuwa, ka ji ana ce mata yi mana shiru stupid, sannan kin je kin ji daɗin ki wa kika gaya wa ne, yi ita suna mata tsawa suna abin nan, sai ta hasala wata ta mai da martani ko kuma menene. In kuma ka kai su saboda iya yin ku, an je an kai su wajen asibitocin kafirai, su laƙana mata kalmar shahadar kafirci ta mutu da shi kuma, saboda rashin zuciya irin namu. Muna da namu asibitin mun kasa mu gyara. Ko wani irin mutane ne mu? Wasu irin mutane mu? Muna da namu asibitin mun kasa mu gyara, mun kasa mu sa equipment. Kai wannan abu abun kunya yayi mana yawa wallahi tallahi. Wai mu ba za mu iya wani abu gadan-gadan mu riƙe shi ya zama da gaske ba ne? Komai mu sai mu ɗauke shi sakaka kawai shikenan haka kawai. Haba Allah ne shi kyauta. Amma su ka je ka gani komai nasu a tsare-tsare, idan nasu ya zo za su bai da kai ma in ka je saboda suna son kuɗin ga an tareriya, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ina jin wannan magana ce wannan asibitin namu na musulmi, duk da aka sa mashi naira biliyan 5, biliyan 5 a kashe wannan asibitin, ina jin har daga Abuja sai an zo an jinya a nan wajen. Ya ishi musulmin da ke na Zariya gaba ɗaya da Sabon Gari ina duka har da guje sai an zo wallahi an yi abin nan. To ba masu biliyan 5 ne, ba mutum biyar da za su iya volunteer na biliyan ɗaya ɗai, ba mutum 10 za su iya volunteer na miliyan 500 500, kai ba mutum 100 za su iya volunteer na naira miliyan ɗari ɗari ne. Haba ai eh babu kowa kawai ya ɓoye kuɗin shi kenan, sai ya mutu kawai ana ta lissafi, yara su ta wasa da kaya, Allah su ta bandan bandan abin su kawai, ta ɗiban 'yan mata a Abuja da Lagos sun ga tafiya Dubai, 'yan matan Najeriya ma sun masa kaɗan. Na fata an fahimci, Allah shi kyauta. So musulmi jama'a, alhamdulillah, musulunci, Muslim Islam wato dinin mutakamil, yana da nashi abubuwa da nashi approaching ɗin da yake abubuwa, yana da nashi approaches ɗin. Ya kamata mu kula da wannan abu. So in ka je duba mara lafiya a matsayinka na musulmi, akwai al'adab, shine ba za ka faɗi abu da yake mara kyau a wajen ba sai alkhairi, kar ka faɗi sharri. Kuma su masu jinya muna ga masu mara lafiya shi kaɗai sa halin da yake cikin shi. Ina fatan fahimci wannan abun. Ya kamata ka tausaya mara lafiya ne, ko da wani behaving wanda yake kana ganin abnormal, dama ana expecting ya behave mai abnormal mana. Amma zagi da kyara ga mara lafiya, ko da ke saboda sun saba ne, kai za ka ga tausayin mutum kuma suna ta abin nan, amma duk da haka za ka yi haƙuri wajen jinyar da mara lafiya da kake. Kuma kun ga ɗauka akwai lada a cikin aikin kuke, ba wai albashin kawai da ake baku ba.
To kun ga ce za hadartumul mayyita al marida aw al mayyit, idan ka je kuka halarci mara lafiya ko mutumin da ya rasu, kun zo kun tadda mutum ya rasu, fa qulu khairan, ku faɗi alkhairi akai. Ina fatan fahimta. Sai ku faɗi akai Allahu akbar, Allahumma ghafir lahu kaza da kaza, a kyakkyawar abubuwa din. Sai a ce a yau wani ne a lahira. Ina fatan fahimta. Eh, ina fata kuma suka ce in dai musulmi ne, ce to Allah ka gafarta masa, Allah ka yi kanshi da rahama, Allah ka yafe masa. Mun fahimta? Ko kuma da kuke da rai kan ku ce da wa aka mutu aka bakku, bango ya faɗi, kenan gida ya rushe. Ka san akwai masu wannan hoton, bango ya faɗi, gida ya rushe, dama wani kai ke tsaye da gidan nan, dama kaza da kaza da kaza, wani da faɗa. Me yasa annabi ce kai ku bar kai ce fa innal mala'ikata tu'minuna ala ma taquluna, akwai mala'iku yan amin, kuna faɗa in ku faɗa alkhairi ce amin, kuma ka san addu'ar mala'iku amsashiya ce. Idan kuka faɗi sharri ma me za su ce? Amin. Su da aikin su amin akan duk abin da kuka faɗa. Da aka sai a kiyaye. Qalat Ummu Salama tace falamma mata Abu Salama, ta lokacin da Abu Salama ya rasu, ataitun nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ne zo wajen manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa qultu, nace ya rasulullahi, ya manzon Allah, inna Aba Salama ta qad mata, Abu Salama ya rasu. Qala, annabi ya ce quli, ki ce Allahumma ghafir li wa lahu, Allah ka gafarta mani kuma ka gafarta mu Abu Salama. Kun fahimta? Yawwa, ko addu'a za ka yi ya kai dan ka fara da kanka, dan mutane da suna kuskuren abu. Wani sai ta wasu addu'a, musamman wanda ake zuwa ce sai addu'a ɗin nan, Allah ka ai muna neman addu'a, sai to Allah ka yi wasu albarka, Allah ka yi su kaifa. In za ka addu'a ka fara annabi da kanka. Ina fata mun fahimci wani abu. Ya ce ki ce Allahumma gafirli, gashi ya mutu amma sai ya ce nuna mata da fara da kanta, Allah ka gafarta mun, walahu shi ma ka gafarta masa, wa aqibni minhu uqban hasana, kai min mayau mai kyawu game da shi. A aqibni al aqib, abin da ke biyo baya, to Allah ka biyo mun baya mai kyawu game da shi Abu Salama. Qala, ta ce fa qultu, sai na faɗa irin yadda annabi ya ce in faɗa din. Kun ga ladabi, wato duk sanda Allah ce wa in tudi'uhu tahtadu, shi manzon Allah idan kuka yi masa biyayya kun more. Idan har annabi ya ce ku yi kaza kuka yi, to ba ku da matsala. Amma in annabi ya ce a yi kaza, ka ce to kai kana ganin kaza, to shikenan kun ji kanku rikici. Ina fatan fahimci wannan abu. Kaga da Ummu Salama ta ce to bari dai ban tena din tunani na, Abu Salaman nan fa shine hijira guda biyu, gidan shi ne mun na musulmi fara hijira, shine ke qiyamul laili. To cikin mutane anya manzon Allah kana ganin akwai abu da ta shiga uku, da ta rasa manzon Allah. Amma da ta sauri ta da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai alkhairi ya biyo mata baya. Shi sa kai musulmi duk sanda ka an ce maka annabi ya ce kaza ayi kaza, kar ka tsaya kana tantama, kar ka tsaya kana ganin to kai a tunaninka fa, kai fa you are intellectual, bai kamata ana faɗin abu kawai kai baka gane dalili baka kama yi. Ina fata an fahimci wani abu, za ka faɗa halaka ne, sauri ka bi. Ina fata an fahimci wani abu. An ce ga yadda annabi ya ce a kaza, ya ce ka bar kaza ko ka bar shi sai ka zauna lafiya. Allah dai samu dace. To shikenan, ko sai ce ta ce fa qultu faɗa fa aqabani Allahu man huwa khairan li khairun li, sai annabi Allah ya canza mun abin da fi min alkhairi fiye da shi. Yace Muhammad, ta ce Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a kun fahimci wannan ko? To malai ke cewa babi na bayanin igmadul mayyit, abin da zai mana bayani game da rufe idanun mamaci. Idan mutum ya rasu idanunsa kan kakkafe yana kallon sama ko? To ya za shi ne kai da kake wajen a matsayinka na majinyaci sai ka abin nan, sai ka rufe masa ido. Malik qala haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Muawiyah bin Amr Na tsallake? قال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا أبو إسحاق الفزاري عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن قبيصة بن ذؤيب عن أم سلمة قالت: دخل رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم على أبي سلمة وقد شق بصره فأغمضه، ثم قال: إن الروح إذا قبض تبعه البصر. فضج ناس من أهله فقال: لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير، فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. ثم قال: اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلف في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه. Malam Muslim ya ce haddasana Zuhair bin haddathani Zuhair bin Harbin, Zuhair ibn Harbin ya bani wannan hadisi din. Yace haddathani Zuhair ibn Harbin ko Malam Zuhair ibn Harbin ya ba mu hadisi. Qala haddathana Muawiyah ibn Amr, Muawiya dan Amr ba mu hadisi. Qala haddathana Abu Ishaq al-Fazari, Abu Ishaq al-Fazari ba mu hadisi an Khalid al-Hadza, daga Khalid al-Hadza, an Abi Qilaba, daga Abu Qilaba, an Qabisata ibn Du'aib, daga Bisa dan Zu'aib, an Ummi Salama radiyallahu anha, daga Ummi Salama Allah kara mata yadda. Qalat, tace: dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala Abi Salama, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya shiga wajen Abu Salama, wa qad shaqqa basaruhu, a lokacin idanunsa sun kakkafe. An fahimta ko? Kuma ana aikanta wa qad shaqqa basaruhu, wato idanunsa sun kakkafe, sun ƙuri suna kallon sama. Sai manzon Allah ce mai fa agmadahu, sai manzon Allah ya rufe idanun. Haka ake dama in ka ga mutum sai a sa ruwa kuma ya kakkafe, suka ce tuno zai daɗe da mutuwa ma, idanun sun ɗan bushe a haka ɗin nan. To abin da ake so shine sai ko ɗan ruwa ka samu, sai kan ga ɗan shashafawa, kana shashafawa, idan zai koma zai rufe insha Allahu ta'ala. Allah samu dace. To manzon Allah sai ce a ko sun maƙala sai ce: innar ruha, ai rai, idza qabida, idan aka anshe shi, tabi'ahul basar, gani sai bi shi, ido sai bin shi da kallo. Tunda an shiran mutane sama ake da su, rayukan muminai a shiga da su sama, rayukan fajirai kuma ba mutanen kirki ba za a buɗe masu ƙofar sama ba, za a dawo da su ƙasa ne a maka masu su. Allah samu dace. Fadajja nasu min ahlihi, sai wasu jama'a cikin iyalan gidan Abu Salma suka kama raki. Addajji shine ka ji gida ya ruɗe da kuka ɗin nan da hayaniya da hargowa, shine kawa muke cewa da su. Gida ya kama kawa, ya kama hayaniya da kuka. Faƙala, sai ya ce: la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, kada ku kunku mummunan addu'a. Idan har za ku yi wata wanda magana ta addu'a ce, to ku faɗa alkhairi. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna, don mala'iku suna amin ga abin da kuke faɗa. Annabi ya ce sun maƙala sana bai ce: Allahumma ghfir li Abi Salama, Allah ka gafarta Abu Salama, warfa darajatahu fil mahadina, ya Allah ka ɗaga darajar Abu Salama cikin shiryayyu, wa fi aqibihi, ka mai masa a bayansa, ka mai masa a bayansa, ka tsaya masa a bayansa, ka kula mai da bayansa, fil gabirina, a waɗanda suka yi saura, waghfir lana walahu, Allah gafarta mana, ka gafarta Abu Salama, ra'ya ko ya rabbal alamina, ya ubangijin talikai, wafsah lahu fi qabrihi, Allah ka buɗa masa kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, ya Allah ka haskaka masa kabarinsa, kakka sa kabarin ya zama mai duhu. Jama'a kun fahimci wannan ko? Wannan shine abin da ake faɗa idan an je dubiya. Ma'ana shi a nan dubiya ba a faɗi me zaka ce ba. Haka nan ma idan an mutu ba a ce dole sai ka zaka ce bacci inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi, to sauran me zaka faɗa ba iyakan cewa, amma ka san duk abin da zaka yi magana ya zama alkhairi ne zai fito daga wannan bakin naka. Allah samu dace.
Malam ce qala haddathana Muhammad bin Musa al-Qattan al-Wasiti qala haddathana Musanna ibn Mu'adh bin Mu'adh qala haddathana Abi qala haddathana Ubaydullah bin al-Hasan qala haddathana Khalid al-Hadda bi hadha al-isnad nahahu ghayra annahu qala واخلو في تركته وقال اللهم أوسع له في قبره ولم يقم افسح له. وزاد قال خالد الحذاء ودعوة أخرى سابعة نسيتها. مالنشي حدثنا محمد ابن موسى القطان الواسطي. محمد ابن موسى القطان الواسطي بام حديثي قال حدثنا مثنى ابن معاذ بن معاذ. مثنى دم معاذ دم معاذ yake ba mu hadisi قال حدثنا babana bana hadisi ne Mu'adh ibn Mu'adh قال حدثنا عبيد الله بن الحسن. Ubaydullah dan Hasan ba mu hadisi قال حدثنا Khalid al-Hadza. Khalid al-Hadza ba mu hadisi bi hadha al-isnadi da wannan isnadi namu da ya gabata na hau kwatankwacin sa gaira annahu qala sai dai shi ya ce ne wa khlufu fi tarikati madan wa khlufu fi aqibihi fil gabirina a shi sai ce wa khlufu fi tarikati Allah ka mai masa akan abin da ya bari a bayansa. Wa qala Allahumma awsi lahu fi qabrihi madan can ce wafsaha lahu fi qabri shi kuma ce awsi lahu qabri duk kuma ma'anarsa ɗaya ka buɗa masa ka yalwata masa a kabarinsa. Walam yaqum ifsah lahu bai faɗi kalmar ifsa ba sai ce ausa a wannan ruwa ta dan Mu'az kenan. Wa zada ya ƙara cewa qala Khalil Hadda Khal an Hadda yake cewa wa da'awatun ukhra sabi'atun da wata addu'a daban ta bakwai wadda nasituha ni na manta da wacce ce ta bakwai din. Jama'a an fahimci wani abun ko? Shi ne malici yani anna wasu da a aidan da'awatan ukhra sabi'a ghayra ma sabaqa min as-sitta allati hiya awwaluha qawlu allahumma ghfir li Abi Salama wa thaniya wa lahu daraja wa rafa darajatahu fil mahdiyyin wa thalithuha wa khlu fi aqibi fil gabin wa rabi'uha wa ghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wa khamisuha wa lahu fi qabri wa sadisuha wa nawwir lahu fi qabrihi. Wannan su ne addu'o'i jimloli guda shida da aka wannan hadisin. To shi mai ce akwai ta bakwai din amma ya manta ta. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah samu dace. To wannan addu'a ba fa sai a sallar gawa ba, haka kun aga mutum ya mutu zaka ga mai shi wannan addu'a din. Yanzu ma din ka tun da mutum zaka yi mai wannan addu'a din. Jama'a kun fahimta ko? Kuma yana kyau mu saba da yi wa musulmi addu'a waɗanda suke da rai da wanda suka mutu. Kar ka damu da wani ya zalunce ka ko ya maka abin nan ka ce Allah ka ji kan musulmi ban da wani. Ina fatan fahimta. A duk musulmin da kai wa addu'a sai an baka ladan sadaka akan shi. Ina fata kun mace wannan abin. In ka ce ya Allah maɗaukaka ji kan dukkan musulmi tun daga zamanin Annabi Adamu har na ƙarshe Allah gafarta musu ka ƙin drama to ba a banza kai ba. Ladan adadin waɗannan biliyoyin musulman da suka mutu duka za a baka lada a kansu. To kuma ma za a ba su gafara ai ba taka za a ba su ba. Ina fatan fahimta. Ko wani ya zalunce kan kwaɗa aljanna ba shikenan ta kawo ba. Aljanna ba a tunanin irin na duniya. Eh, wani za ana ma fi sudurihim min gillin za a cire wani mugunta da wani sharri abin za a cicire shi ne a yi abin nan. Ba za ma ka tuna cewa wani ya dan ya riƙe mun kuɗi ba, ko kuma wani ya kai ni wajen 'yan sanda an sa ni a sel amun dukan tsiya, duk za ta kawo wannan. Allah dai ya samu dace. Babu fi shukhusil basar mayiti yatba'u nafs. To wannan babi shi kuma zai bayani game da yadda rai, wato yadda ido ke kakkafewa yana bin rai a lokacin da aka anshire din. Babu fi shukhusi basril mayyiti, kafewar ido mamaci, yatba'u nafsahu, yana bin ransa sanda yake tafiya. Wannan an riga an bayani a fili ke ko. Qala haddathana Muhammad bin Rafi qala haddathana Abdurrazzaq qala akhbarna Ibn Jurayj an al-Ala bin Yaqub qala akhbarani abi qala sami'tu Aba Hurairah yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alam taraw al-insana idha mata shakhasa basaruhu qalu bala qala fadhalika hina yatba'u basaruhu nafsahu. Muslim ya ce haddathana Muhammad ibn Rafi, Muhammad ibn Rafi ba hadisi qala haddathana Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ba hadisi قال أخبرنا ابن جريج، ابن جريج بام حديثي عن العلاء بن يعقوب، daga Ala dan Yaqub، قال أخبرني أبي، babana ban hadisi، أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، ya ji Abu Huraira Allah ƙara masa da yana cewa قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce alam tarawul insana idza mat, ba ga cewa idan mutum ya mutu ba shakhasa basaru, sai idan su kakkafe. Qalu bala, suka ce eh mun ga ka rasulullah. Qala, sai ce fa zalika hina yatba'u basaruhu nafsahu, to wannan shine lokacin da ransa idansa ke bibiyar ransa lokacin da aka ɗauka. Abun mamaki a irin na'urori na zamani da ake ɗauka ko za ga wasu mutanen ko kamar ma suna ganin mala'ikun da ke zuwa ɗauka. Za ga ma mutum wani lokacin akwai wani bidiyo da na gani a ko a Facebook ne ko a YouTube na manta da yadda gan shi. Za ga wani yana ta buge-buge zai mutu, yana irin kamar ana kawo mai cafka yana kakkaucewa ɗin nan, sai kuma ga mutum ya faɗi ya mutu ɗin gaba ɗaya haka ɗin. Mewa lokacin ya ga mala'iku suna kewaye, Allah ya buɗa mai yana gani kenan. Ana cire ran kuma yana kallo shu za su ɗauka. Haka ne ma hadisi ya tabbata, na tuna hadisin Barawo, idan mutumin kirki zai ga mala'iku ga sanan maddal basar na kirki, in na banza ne kuma haka zai gansu dai a cire ran nan haka kuma shine sai ran ya ringa bi. Allah ya sa mu dace, Allah dai sa mu ƙara lafiya. Kowa sai an cire ran nashi. Abin da zama wajibi a kanmu shine mu ringa cire ranar da za a cire ran da za mu koma ga Ubangijinmu. Me muka shuka, me muka tattala, me muka yi, to shine fa babban abin. Wato duk mai hankali wa rayuwar duniya ba ita ke ɗaɗa shi tafiye mai ido ba, me zai je tara in ya mutu shine abin ya fi damun mutum. Domin kaga dai wahala kake sha a duniya, in ka mutu ta ƙare, ko ba haka ba? Ba magana wahala. Idan daɗi kake ji kuma ka mutu mene ya ƙare shi ma. In mulki ne ko me kake buƙata in ka mutu dai shikenan an gama. Kenan duk abin da ke na duniya yana da iyaka, amma inda za ka tinkara nan ne matsala take. Can ne idan wahala ta zo to ita wahala fa ita matsala ce ta can da ita ba ta yankewa. Idan kuma daɗi ne can to kuma ba ma irin shi a nan duniya. To kaga mai hankali kullum zai zama yana kaffa kaffa da mai lahira shi za ta ba mai result zai bayyana a gare shi a lahira. Ina fatan fahimci wannan abun. Wallahi ya kamata mu riga kan wa'azi sosai. Shi sa manzo Allah ke cewa aksiru min dhikr hadimil lazzat, ku yawaita tuna me yake jin daɗi. Da wasu malamai suna ganin da'ifancin hadisin, amma dai ku yawaita tuna mai yanke mene jin daɗi. Mecece annabi ce mutuwa. Ka yawaita tuna mutuwa, kakan ga sa kanka dogon buri. To ai nan da shekara 15 na gama kaza, nan da shekara kaza na gama kaza. Sa iya zuwa baka a duniya din kuma baka shirya komai din ba. Allah ka tsare mu. Malam cewa haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Abdul Aziz yani ad-Darawardi an ala bi hadha al-isnad. Muslim ce hayo dai Qutaybah dan Sa'id ya ba mu hadisi da Abdul Aziz yani ad-Darawardi an ala bin Yaqub kenan bi hadha al-isnadi, da wannan isnadi da makaranta a baya. Jama'a fahimci wannan ko? Malam ce babul buka'i alal mayyiti, babun da zai bayani game da kuka na mutuwa. Idan mutum ya mutu a samu wasu sun ga rusa masa kuka. Jama'a an fahimci abun ko? Yawwa, to ya karkasuwar kukan yake, wanne ne ya halasta, wanne ne bai halasta ba, wanne ne jahiliya, wanne ne kuma yake a cikin musulunci, duk za a bayani insha Allah ta'ala. Muslim ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa ibn Umayr wa Ishaq ibn Ibrahim kullum an ibn Uyayna qala ibn Umayr haddathana Sufyan an ibn Abi Najih an abihi an Ubayd bin Umayr qala qalat Ummu Salama lamma mata Abu Salama qultu gharibun wa fi ardi ghurba la abkiyannahu buka'an yutahaddathu anhu فكنت قد تهيأت للبكاء عليه إذ أقبلت امرأة من السعيد تريد أن تسعدني فاستقبلها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال أتريدين أن تدخل الشيطان بيتا أخرجه الله منه مرتين؟
Fakafaftu an buka falam abki. Malai ce haddasana Abubakar ibn Abi Shayba. Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu hadisi, ya ce wa ibn Numayr da Muhammad ibn Abdullah ibn Numayr wa Ishaq bin Ibrahima daga da Ishaq dan Ibrahima, kullum an ibn Uyayna, duka sun samar ga Ibn Uyayna. Kala ya ce Ibn Numayr haddathana Sufyan, Sufyan ma hadisi an ibn Abi Najih daga ibn Abi Najih an abi daga babansa an Ubayd bin Umayr daga Ubayd dan Umayr. Kala ya ce qalat Ummu Salama, Ummu Salama take cewa lamma mata Abu Salama, lokacin da Abu Salama ya rasu, qultu nace garibun fi ardi gurba, baƙo ne a gari na baƙunta kuma, la'abkiyannahu buka'an, zan mai kuka na musamman, yutahaddathu anhu, wanda an gaba labari wance kam a wajen kukan mutuwan mai gidanta ba dama ya sha kuka. Wato wai su a da a jahiliya abin da ake kallo ko ba haka ba, wai gwargwadon kukanka gwargwadon matsayinka, ma'ana gwargwadon wanda suke maka kuka, har da matan haya na kuka, har da ma ba ana samu kanofi na haya ba, to akan ɗauko matan haya na kuka za su su taya mace kuka, a sa baƙaƙen kaya a ta zo na ta kuka kawai, ta kuka. Ina fatan fahimta. To su kukan wani abu ne na a zo a gani. To shine sai ta ce to insha Allah a wannan karan za ta mai kuka na musamman, yutahaddathu an, wanda za a zo ana ba da labarin cewa kai wance ba dama ta yi kuka mai yawa. Ta ana haka fa kuntu qad tahayyatu lil bukai alaihi, na gama kintsi, na gama shira ne mai kuka din. Idh akbalat imra'atu min as-sa'idi, daga wani ƙauye ko ta unguwa can sai ga ta fuskanto, turi da an tus'ida ne, za ta min taimakon kuka din, ita ma ta kawo na gudunmawar. Ina fatan fahimta. Fastaqbalaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya fuskance ta, wa qala, ya ce da ita aturida an tudkhili shaytana, zaki so kina so ne ki shigar da shaytan baitan zuwa ga wani gidan da akhrajahu Allahu minhu marrataini, wanda Allah ya fidda shaytan daga wannan gida sau biyu. Shi da ka kuma ta yi hijira zuwa ga Habasha, ya hijira zuwa ga ina? Garin Madina. To a garin Madina ne abin ya faru. Isa ta ce garibun fi ardi gurba, tunda ai a muhajirai baki ne a garin Madina kafin Madina zama wasu abin nan. To shine annabi yake wannan mata faɗa cewa za ki shigar da shaidan ko gidan da Allah ya kunyatar da shaidan sau biyu a cikin sa. Fa kafaftu anil buka'i falam abki, tace da na ji haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sai na kame kaina daga kuka, ban yi wani wannan kukan da na kinkin tsadan yi masa ba. Jama'a an fahimci wannan abun? Allah dai samu dace. Kullum dai wannan karatu sukan ƙaruna mana ƙimar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Shine su da sun ji annabi ya ce babu kyau kaza, to shikenan an gama. Ba sai an turkicin kawo hadisi a ce ai hadisi ɗaya kawai kawo ba. Ai rabbin hadisi ma ishe ka hujja a matsayinka na musulmi. Allah samu dace. To a nan malai ya faɗa wasu fa'idoji ba mu dan karanta wani abu. Malai ce fi fa'il hadis bayanu tahrimil buka'i al-mujtami ala niyaha. Wannan yana bayanin haramcin yin kukan mutuwa, amma ba ko ne ba wanda ya ƙunshi kururuwa da ihu. Kukan mutuwa mai kuruwa da ihu an hana, amma dan hawaye da shashsheka, an san shashsheka ko da sharɗiya, wannan babu laifi, ba za ka iya hana mutane ma yinsa ba, shi kanshi manzon Allah ya yi. Amma kuka da kururuwa, kina faɗuwa ana ɗebo ki da ƙyar, a ɗauki ɗan kwali a jefar, a kama riga a yaga, to annabi ya hana wannan. Irin ta ce idan ta mutu za ta fuskanci lahira, za a sa mata riga ta dalma ce ko in ba na wata hadisi na cikin kitabu tauhidi ranar alkiyama, anna'ihatu idza lam tatib, ko mace mai kukan mutuwa da mai sana'ar da wanda take irin wannan kukan, to za a sa mata riga ta dalma ranar alkiyama. Allah shi kyauta. Da haka kuka na kururuwa mata su daina, kuma ku mazaje ku ringa gyarawa. Kuma wani mijin shi ke sa matan kuka. Ka zo kai ana ganin kai ne namiji a gida, ana zuwa sai ga mutum ya shi ma wanda ya faɗi, shi yana ta wani sharri yana ta kuka, sai duk matan gidan duk sai su rude su ma. Ina fatan fahimta. Ai ya kamata ka dan dake wani lokacin haka nan, a gari hawa yana dan zuba dan shi haka shikenan.
Abun nan. Amma kai ma ka kama ihu kana wayi wallahi ana taro ka na ƙato da kai mala. To dama can ta dan daure ne, ta dan ji wa'azi a masallaci, to sai ga to ga wannan ma sai ta buɗe kawai dama. Allah shi kiyaye. Na biyu malin ce bayanu tahrim wa sa'adati fi dhalika, haramcin taimakon wani akan kukan mutuwa, li'annahu i'anatun 'alal ma'asiya, domin sa taimako ne akan saban Allah. Qala ta'ala la cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Allah ce ku ringa taimakon juna akan jin tsoron Allah da biyayya ga Allah, amma kar ku taimako akan zunubi da ya wuce iyaka. Da haka duk wanda ya kama za a taimake shi abin kirki ne ku taimake shi, amma in ka san mutum ba abin kirki zai ba, to ko da kalma ko da rabin kalma kaka taimake shi akan shi. Allah samu dace. Na uku ya ce bayanu fadl baiti Abi Salama wa Ummi Salama haythu akhraja Allah ta'ala anhu shaytanu la yastati an yatasallata ala ahli bil igwa wal idlal, wa kadha kama qala ta'ala inna ibadi laysa laka alaihim sultanu wa kafa bi rabbika wakila. Wannan hadisi na bayanin falala Ummu Abu Salama da Ummu Salama, ta yadda Allah ya kori shaidan sau biyu daga gidan, ta yadda shaidan ba zai iya halakar da su ko ya batar da su ba. Sai malam ce dama Allah ya faɗa Qur'an cewa ai inna ibadi, lalle bayina, laysa laka alaihim sultan, ba ka samu iko akan su ba. A lokacin shaidan ce sai halakar da bayi gaba ɗaya, sai Allah ya ce a akwai wannan kai shaidan baka da iko akan su. Su ne su waye? Bayina, ibadi, bayina waɗanda suka zama ibadullahi haqqan bil iman sadiq wal aqida sahiha wal ibada as-sahiha aidan, ya'budunahu la yushrikuna bihi shay'an, suna bauta Allah babu shirka. To wayannan mutanen shaidan ma bai da iko akai. Haka Allah ya ga mashi inna ibadi, lalle bayina, laysa laka alaihim sultan, baka da iko akan su, kuma wakafa bi rabbika wakila, Allah ya zama wakili mahalicinka akan da abin da ya ɗauki wakilci a kansa. Ina fata kun fahimta. Don haka malamai ku ji ingantacciyar aƙida da tauhidi da kaɗai ta Allah yana daga cikin makami mafi ƙarfi da Allah zai kare ka daga halakarwar shaidan. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka a ci gaba da kantar da aƙida. Duk surutu mai surutu ce ana zagi ana kafarta mutane, ku rabu da su, a karantar da mutane tauhidi da aƙida. Wani daga cikin abin da ke hana shaidan ya samu nasara akan mutum. Amma duk sanda aka yi nesa da aƙida, aka yi nesa da tauhidi, to shikenan shaidan zai samu dama akan mutane ga gasa nan. Ka je ka duba wannan yaran yan faira, wanda ake to yan faida ko kuma yan harara, duk suna ake gaya masu yan faida ko yan halara ko yan yasi ko yan mene. Ka je kallon da shaidan ke wasa da su, wasan kura. Ka ga mutum ya ɗauko da tatsuniyar da a magana jari ma sai an yi dariya, wai kuma da sunan addini. Tatsuniya a shafa labari shuni. Kun san shafa labari shuni ko? Ina fata an fahimta. To wannan shiri ne da aka yi can a gidan rediyo haka, tatsuniya ce kawai za a ɗebo malam kai, kaga mutane an natsu fiye da ake da sauran tafsiri. Ƙarfe 10, 9:30 ana jin ake yin shi ne, ko ƙarfe 10 ne ba? Eh, ƙarfe nawa ne? 10 ne ko da kwata. Kowa da rediyon shi jira ke lokacin ba zai bacci bisa ya shafa labari, kuma ƙarya ce kawai ake ba da da irin fijin ɗin ne kawai malam. Allah kyauta. To sai ga ƙaryar da malam ya kamata a dare, sai ga yaro ya haƙiƙance. Na fatan fahimta, ya haƙiƙance yana ta bayani wai su Shehu ya lamunce masa da kaza da kaza, ga mutum wai har ma daina yin sallah, ya daina yin azumi, ya sha giya, ya zina, shi yanzu duk baya da matsala. Ka duba nan irin wasan ƙwallo da shaɗin ke da mutanen nan malam. Ina fatan fahimta. To inda irin wannan addini, to me za a kenan? Ai kowa kawai sai dama sai a bashi ne abin da yake so. Kiristoci ma ba su zama kafare ba, su da wani ƙuba kenan akai. To idan babu tauhidi jama'a, mutane gaba ɗaya ɓalɓalcewa ake. Da aka aje akan tauhidi jama'a, Allah samu dace. Ustaz baka ce lokaci ya ƙare. To malam ya ce wa biya bayanu annan nahi an munkar yakunu bil hikima. Bari mun tashi sai mu tashi kan wannan point ɗin mai muhimmanci. Abin ku faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.